'Yan bindiga sun halaka 'yan Indiya biyu a jamhuriyar Nijar. Congo da 'yan tawayen 'yan Ventura sun rattaba hannu kan yarjejeniyar sulhu. Isra'ila ta ce rayuwar tsirarrun ƙabilu na cikin haɗari a gwamnatin Siriya. 'Yan bindiga sun halaka wasu 'yan ƙasar Indiya biyu tare da yin awon gaba da guda a lardin Doso da ke kudu maso yammacin jamhuriyar Nijar. Harin na Doso mai fama da ƙalubalen tsaro na daga cikin fargabar da 'yan ƙasashen waje ke da ita a ƙasar ta Nijar. A sanarwar da ofishin jakadancin Indiya da ke birnin Yamai suka fitar a shafin X. Kafafen yaɗa labaran cikin gida na Nijar sun tabbatar da faruwar lamarin, inda suka ce 'yan Indiya na aiki ne a wani kamfani da ke birnin Dosso mai nisan kilomita 140, kwatankwacin mil 87 daga babban birnin Yamai. 'Yan bindiga sun sauya salon ayyukan su na ta'addanci a jamhuriyar Nijar, inda suke ci gaba da kaiwa baƙi 'yan ƙasashen ƙetare farmaki. A baya-bayan nan dai 'yan bindigar sun sace 'yan ƙasashen ƙetare da dama, ciki har da wata 'yar asalin Austria da ta shafe shekaru sama da 20 tana gudanar da aikin jin kai a Nijar, da kuma wasu 'yan Indiya biyar da aka sace a watan Afrilu. Wakilan Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo da na 'yan tawayen M23 ko 'yan Ventura sun rattaba hannu kan yarjejeniyar zaman lafiya a birnin Doha na ƙasar Qatar, wanda kuma ya kawo ƙarshen yaƙin da ake gwabzawa tsakanin ɓangarorin biyu. Minista ma'aikatar harkokin waje a Qatar, Muhammad bin Abdulaziz bin Salah Al-Khulaifi, shi ne ya tabbatar da hakan ga kamfanin dillancin labaran Jamus na DPA, inda ya ce sulhun zai buɗe sabon babin zaman lafiya da kwanciyar hankali a yankin. Ko a watan Maris ɗin shekarar nan da muke ciki, shugaban Rwanda Paul Kagame da takwaransa na Congo Felix Tshisekedi sun yi ganawar bazata a birnin Doha na Qatar, duk da a ƙoƙarin shawo kan rikicin. Rikicin dai ya samo asali ne tun lokacin da mayaƙan 'yan Ventura suka karɓe iko da birnin Goma da ke gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo da kuma mamaye lardunan arewaci da kuma kudancin Kivu. Isra'ila ta yi watsi da kalaman wato gwamnatin Siriya na buƙatar tsagaita buɗe wuta, inda ta ce rayuwar tsararrun ƙabilu a faɗin ƙasar na cikin haɗari a gwamnatin Ahmad Al-Shara. Abu ne mai matuƙar wahala mutum ya tsinci kansa a cikin tsararrun ƙabilu ko kuma marasa rinjaye irin su Kurdawa da 'yan Duruz da Al'alawi har ma da Kiristoci, a cewar ministan harkokin wajen Isra'ila Gideon Sa'ar, kamar yadda ya wallafa a shafinsa na X. Sama da mutane 940 ne suka mutu a lardin Suwaida kusan a mako guda bayan barkewar rikici tsakanin 'yan kabilar Duruz da 'yan Sunni da mayaƙan gwamnati, har ma da martanin Isra'ila da makamai masu linzami. Isra'ila ta sanar da cewa ta shiga rikicin ne domin taimakawa tsararrun kabilu kenan 'yan Duruz da ake gallazawa a gwamnatin Ahmad Al-Shara. Labaran na zo muku ne daga sashen Hausa na DW. Ƙasar Cuba ta yi watsi da dokar da ta ƙayyade shekaru 60 ga 'yan takarar shugabancin ƙasar a wani ɓangare na yi wa kundin tsarin mulkin ƙasar kwaskwarima. Cuba da ke kan tafarkin tsarin mulkin gurguzu ta takaitawa don shugaban ƙasa na zango biyu kenan na tsawon shekaru biyar biyar, da kuma tsayar da shekara 35 a matsayin mafi ƙarancin shekarun ɗan takarar shugabancin ƙasar. Tsohon shugaban ƙasar Raul Castro mai shekaru 94 kuma ke riƙe da kujera a majalisar dokokin ƙasar shine ya fara kaɗa ƙuri'a don sake fasalin zaɓen shugaban ƙasa na shekara ta 2028. Sai dai shugaban ta Cuba na yanzu Miguel Diaz Canel mai shekaru 65 ka iya cin gajiyar wannan ƙuduri na majalisar dokokin ƙasar. Rahotanni daga birnin Los Angeles na Amurka na cewa mutane 28 ne suka samu raunuka sakamakon harin mota da wani mutum ya bi ta kan dandazon mutane a ƙofar shiga gidan rawa. Hukumar kashe gobara ta birnin Los Angeles ta ce mutane shida daga cikin 28 na cikin mawuyacin hali a harin motar da aka kai Santa Monica Boulevard a gabashin Hollywood da misalin ƙarfe 2 na dare. Hukumomin yankin na ci gaba da gudanar da bincike dangane da musabbabin afkuwar wato lamarin. To ƙarshen wato labaran kenan a daidai wannan lokaci. Yanzu kuma sai ku gyara zama domin sauraron shirye-shiryen da muka tanadar muku, farawa da ciniki da masana'antu da hada-hadar kasuwannin duniya, sai kuma shirin ku shiga kulab da amsoshin takardunku da kuma wasiƙunku masu sauraro. Musa Tijjani Ahmad ke cewa ai sauraro lafiya.
DW ciniki da masana'antu.
Shirin ciniki da masana'antu na wannan makon zai duba matsalar ƙarancin ƙananan kuɗi na naira a tarayyar Najeriya, kama daga naira 5 da naira 10 zuwa naira 50. Hakan dai na haifar da matsala musamman ma ga ƙananan 'yan kasuwa. Za mu ji me ya haifar da ɓacewar waɗannan kuɗaɗen a Najeriya da mako ma bayan da hakan ke haifarwa musamman ga ƙananan 'yan kasuwa. Sunana Fauziya Dauda, nake farin cikin kasancewa da ku a cikin shirin na wannan makon.
Sana'a ciniki ne nake so na waƙe don suke da riba cikin zamanina.
To madalla. Yayin da ake ci gaba da fama da matsalar faduwar darajar naira, ƙananan kuɗi da suka hada da naira 5 zuwa naira 10 na dab da ɓacewa kwata-kwata, ko da yake masana na cewa hakan na da alaƙa da rashin amfani da silalla, duk kuwa da an samar da su ne da zummar su riƙe darajar ƙananan kuɗi. To sai dai shin hakan wani tasiri yake da shi ga tattalin arzikin Najeriya? Kama dai daga yadda 'yan kasuwa da ake gani a yanzu suna ƙara kuɗin abubuwa da suke sayarwa sakamakon wannan matsala, lamarin da ke ƙara ta'azzara matsalar tsadar kayayyaki. A shekarar 2018 dai Babban Bankin Najeriya CBN ya yi ƙoƙarin magance wannan matsala, inda bankin ya fitar da wani tsari na baiwa 'yan kasuwa waɗannan ƙananan kuɗaɗen domin a samu wadatuwarsu a cikin kasuwanni. To sai dai a yanzu ƙarancin su ya haifar da koma baya ga kasuwanci, musamman ma ga waɗanda suke sayar da kayan da ake buƙatar waɗannan kuɗin. Shirin ciniki da masana'antu ya shiga kasuwanni domin jin yadda wannan matsala ke tasiri ga kasuwanci.
To ni dai sunana Abdulsalam Shaibu. Ina gudanar da harkan kasuwanci na ne a nan kasuwan Sheikh Mahmud Gumi. Muna sai da kayan su sweet haka, kayan biskit. To domin Allah mu dai a nan duba da kasancewa ba ma sai da pieces shine suke mana wahala, amma akwai kwastomomin mu da suna zuwa su saya in sun je kasuwan ƙauye sun saida sun dawo, to ire-iren su suna kawo mana yan 20, 10 har 5.
Ni suna na Bashir Ismail. Idan mun an sai kaya wajen mu, canji na bamu wahala. Wannan zai jawo kaya su riƙa ƙara kuɗi, domin zai zamanto babu ƙananan kuɗi balle a sai da ƙananan kaya. Duk abin da ya kamata a saida shi ₦10 ko ₦5 sai a ce ya koma 50.
Kun suna na Alhaji Ma'azu Mai Goro da kasuwar Sha Abubakar Mahmud Goma ke. Alal misali, kamar yanzu da nake kasa goro nake talla, wani bi zan tafi mutum zai kira ne ce in bashi goron ₦50. Ya sai goron ₦50 sai mu bani ₦100. Wani bi naira ɗarin ba da zan naira 50 ɗin zan bashi ba canji. Wani zai sai ce na 30 yake so. Na kawo goron ₦30 na bashi, zan bashi canjin ₦20 ba ₦20. To wani bi ina ji ina gani wani cinikin sai dai ya wuce ni.
Sunana Mudassir Bello. Idan ka duba akwai sometime mutane sukan zo, wani zai ce yana da canjin ₦5 ko ₦10, me za ka bashi? To kuma babu. Kaga wannan ci baya ne aka samu, ba wai ci gaba ba.
A baya-bayan nan dai bankin na CBN ya bullo da tsarin hada-hada ta POS a hukumance da nufin taimakawa wajen rage hulɗa da takardun naira don komawa tsarin hada-hada ba tare da takardun ba, wato tsarin cashless a turance. Ga Ibrahim Hashim Aliyu da ke sana'ar sayar da goro, ya ce ɓacewar waɗannan kuɗaɗen na da alaƙa da hakan.
To ƙarancin ƙananan kuɗi da a hannun 'yan kasuwa ya samo asali ne tun daga lokacin da aka yi canjin kuɗi. Bayan an yi canjin kuɗi aka mai da kuɗi akan cewa ana son a yi cashless. Bayan an zo an ce a yi cashless, sai aka zo aka ce sai transfer ake so a yi. Saboda haka ya sa aka samu ƙarancin ƙananan kuɗi. Kuma bayan dalilin da ya sanya ni da wayona na kashe bankaura, na kashe anini, na kashe kwabo da ɗari. Ka gane da idan ina da ahu tun daga safe har yamma sai in ci abincin ƙoshi.
Alƙaluma sun yi nuni da cewa kashi 80 cikin 100 na takardun naira da suke kai komo a ƙasar sun fara ne daga naira 200 da naira 500 zuwa naira 1,000. To sai dai kuma masana na cewa da kuɗi ake buga kuɗi. Matsalar hakan ta samu ne sakamakon kuɗin da za a kashe wajen buga waɗannan ƙananan kuɗin ya fi kuɗin tsada. Dr. Isa Abdullahi masani ne na tattalin arziki a tarayyar Najeriya.
A ɗaya daga cikin abin da zai sa kuɗi ya zamanto mai daraja shine cheap maintenance. Wato ya zamanto kuɗin da za a kashe a kiyaye shi ko a gyara shi ko a kare shi ko a sake buga shi ya zamanto bai wuce abin da manazarta za su ce wannan abin ya cancanta ba. A misali yau idan za a kashe ₦50 a buga ₦10.
To wannan kuɗin bai kamata a yi shi ba. Domin me? Darajar kuɗin bai kai darajar abin da sai an kashe a buga shi ba. Saboda haka bisa ga nazari yau zaki lura zaki ga ba zai yiwu ma a buga ₦10 da ₦10 ba, domin abin da za a buga ₦10 ya fi ƙarfin ₦10. Saboda haka in cibiyar babban bankin tarayya ta ƙasa ta duba ta gani cewa bai kamata ana wannan kashe kuɗin ba, za ta yi baya da buga waɗannan kuɗaɗe ko da waɗansu tasiri da za su yi wa tattalin arziki, domin kuɗin da za a kashe yana da yawa kuma akwai illa wa baitulmalin ƙasa. Yin hakan zai kawo waɗansu naƙasu a waɗansu manyan ayyuka. Saboda haka ba za ta damu da cewa a buga ba matuƙar ga waɗansu manyan kuɗaɗen wanda su in an buga su kuma za a iya cinikayya da su da kasuwanci a cikin ƙasa. Wannan bai rasa alaƙa da hawa-hawar farashi na Najeriya ba. Da hawa-hawar farashin da shi wannan ɗin duka ƙwaryar sama ce da ta ƙasa, wani na bugun wani.
To sai dai ba a nan gizo ke sakar ba, sakamakon yadda ƙananan kuɗaɗen ke kawo cece-kuce a tsakanin masu saye da sayarwa saboda rashin canji, inda sai dai ɓangare ɗaya ya ɗauki nauyi. Kamar yadda Muhammad da ke sayar da kayan koli ya bayyana mana.
Ƙananan kuɗin yana taimaka mana sosai, da rashin canji nan akwai ci baya sosai. Saboda za a sai kaya ga canji zaka bayar, ba canjin hannunka. Dole kai mai kayan sai ka haƙura, ko shi mai siyan kayan shi ya haƙura.
To Dr. Isa, idan na dawo gare ka, a mahangar ku ta masana tattalin arziki, shin wani tasiri ƙarancin waɗannan kuɗaɗen ne ke yi ga tattalin arzikin Najeriya?
Alal hakika idan muka ɗauki nazari na tattalin arziki, za ki ga lallai a ƙananan kuɗaɗe suna ba su da yawa, wato ba su da quantum value, sai dai kuma suna da quantity value. Quantum value shine a ce misali naira dubu dubu guda biyar, to su darajar su 5,000 ne, amma in ka tara naira goma goma so 200 ma ba zai baka, bai baka ma ₦1,000 ba. To kowanne da amfaninsa. Shi wannan ƙananan kuɗaɗe ana shiga da su lungu-lungu, saƙo-saƙo, kuma koman ƙanƙancin abu ana iya saya da shi. Wani lokaci idan ma babu canjin ƙananan kuɗaɗen ma sai a fasa kasuwanci a kasa yi saboda babu ɗan ƙaramin kuɗin da za a canza. Yana jan illa sosai wa tattalin arziki, yana kawo ci baya da tsaiko a wajen samun ƙananan cinikayya da kasuwanci ƙanana.
Har kawo yanzu a ƙasashen da suka ci gaba kuma suke da ƙarfin tattalin arziki a duniya suna ci gaba da amfani da ƙananan kuɗi, ciki har da ƙwandala, wato coins. Kuma hakan na daidaita kasuwanci inda mutane ke biyan hakikanin farashin kaya, abinda masana ke cewa hakan na sanyawa a kaucewa ƙara farashi babu gaira babu dalili, wanda a fakaice ke haifar da tsadar kayayyaki a kasuwanni.
Idan da za a bi doron gaskiya, ƙananan kuɗaɗen nan gaba ɗayansu su koma coins, su koma salalla da ƙwandala. A yau idan aka yi ƙwandala guda ɗaya tana iya shekara 30, 40, to me ma zai ɓata ta? To kuma ya fi wa ƙasa sauƙi. Amma wannan baya samuwa. Abin da muke kawo mana wannan matsalar shine kamar yadda muka faɗa, a misali abu guda biyu ne. Babba a ciki shine hawa-hawa farashi. Idan yau akwai sisi misali, wato kwabo 5, to me mutum zai siya da shi? Sai mutum ya taro sisi sisi da yawa ba su saya mar cingan ba. To wannan ya zamanto abin da zai sa mutane su ki karɓa, su ce ai ba amfanin da zai yi. To dole sai an tare abin da ke kawo hawa-hawan farashi a cikin ƙasa kafin a iya maganin ƙin amfani da waɗannan kuɗaɗe. A wayancan ƙasashe da suka ci gaba, idan za ki duba za ki ga tattalin arzikinsu a daidaice yake. Zai ɗauki dogon lokaci ba a yi ƙari da zai cinye silai ba. To amma mu fa silai ɗaya kafin ka ankare a shekara ɗaya an cinye shi kamar sau 10, sau 20. To idan silan yana nan ya za a yi a yi amfani da shi?
To masu sauraro, da haka kuma zan yi sallama da ku a cikin shirin ciniki da masana'antu na wannan makon. A madadin abokan aiki da suka tallafa shirin har ya kammala ya zo gare ku, sunana Fauziya Dauda da na shirya na gabatar nake cewa mu kasance lafiya.
DW Hada-hadar kasuwannin duniya.
A wani binciken da wata cibiyar bunƙasa harkokin kasuwanci tsakanin ƙanana da matsakaitan 'yan kasuwa daga arewacin Najeriya ta fidda, ya nuna yadda ɗaruruwar matasa ke harkar kasuwancin 'ya'yan itace daban-daban da ake samun su lokacin saukar damunar bana, lamarin da ke inganta cinikayya da tattalin arzikin ƙasa, abin kuma da har wa yau ke taimakawa hukumi da ƙungiyoyi wajen rage fatara da talauci tare da zaman kashe wando tsakanin matasa da ke rungumar harkokin kasuwanci a irin wannan lokacin.
Sana'a ta gwaiba muke sayar a buhu muke zuwa a yi ciniki da mai gona haka, ko kuma ka sayo ta a bakin titi haka. Idan mai gona ya yi aiki ya fito da ita bakin titi sai ka sayo. Idan kuma kai da mai gona ne ka je ku yi ciniki sai ka sayo ta a buhu, sai ka ɗebo ta ka to da ita.
Shirin hada-hadar kasuwanni na wannan makon, wanda ni Ibrahima Yakubu daga nan Kaduna zai jagoranci gabatarwa, zai duba bunƙasar kasuwar 'ya'yan itace a irin wannan lokacin saukar damuna, kamar su kayan marmari irin su ɗinya da taɓo da gwaiba da gwandar daji da ayaba da sauransu. To madalla. Yanzu haka dai kasuwar Kawo da Unguwan Dosa da Sabon Garin Zaria da kasuwar tashar jirgin ƙasa na garin Kakuri da ke a tsakiyar Kaduna na daga cikin manyan kasuwannin jihar da ake sai da kayan marmari iri-iri waɗanda ake yi safararsu daga wurare masu nisan gaske don saidawa a farashi mai rahusa ga ƙananan 'yan kasuwa. Abin kuma da ya sanya masana harkokin kasuwanci a Najeriya ke bayyana cewa saukar damuna na zama lokacin da ake yawan samun 'ya'yan itace da ake kawo su waɗannan kasuwanni. Kamar da yadda Malam Inusa Idris, mai safarar 'ya'yan itace zuwa nan Kaduna, ke ƙara bayar da haske.
Ina sai da ɗinya, ina sai da lemu, ina sai da kankana, ina sai da fiya, ina sai da kwakwa, har da shuwashok ina sai da. To hada-hadar wannan kasuwanci mukan ba da sari. Mata sukan zo su siya, masu ƙaramin ƙarfi saboda su dogara da kansu, sukan zo su siya musaran masu su je gida su ma su saida su samu rufin asiri. Damuna akwai ɗan damuna da yake zuwa, akwai ɗan rani. Musamman kaga shi lemu da kankana su ana samun su rani da damuna, amma irin su taɓo, ɗinya, irin su gwanda daji su he damuna ne ake samun su. Da damuna ta faɗi za a fara samun su. Eh, mun fara samun su.
A cewar sa, yawancin abin da ake kawa irin wannan lokacin abubuwa ne da sai dai a lokacin damuna ake samun su.
Shigowar damuna yana taimakawa sosai da sosai. Gaskiya ana samun ci gaba saboda yanayin kasuwancin da ake yi da damuna ya fi na rani, saboda damuna kowa yakan samu abubuwa sukan fito da sauƙi, yanda mai ƙaramin ƙarfi ma yakan iya sa kuɗi aljihun shi ya siya.
Manyan motocin sufuri ne dai ake amfani da su wajen ɗauko waɗannan kayayyaki zuwa kasuwannin Kaduna domin wadata su ga masu saye da saidawa. A cewar Malam Salisu Jibrin, mai sana'ar gwaiba da gwandar daji da tsada a nan Kaduna.
Eh, to dai da farko dai alhamdulillah mun gode Allah subhanahu wataala akan wannan sana'ar tamu ta gwaiba. Amma dai yanzu dai abun fatan mu shine Allah ya kawo mana ruwa, saboda ita gaskiya tana amfani da ruwan sama ne. Idan akwai ruwan sama yanzu zaka ga ta kumbura, ta yi haske kuma ta yi kyau, wanda ko tallanta aka fita haka a cikin gari zaka ga ta fi daɗi kuma an fi sha'awar ta ma. Amma idan ba ruwan sama to har ga Allah a gwaiba zaka ganta an ciro ta ba wani kyau ne a jikinta. Sai ka nan gaba kaɗan idan ruwa wadata mu ma za mu fi samo ta a inda muke zuwa siyo ta, sannan su ma masayan za su fi yawaita saboda ta yi kyau.
Duk da irin bunƙasar da sana'ar ke samu a irin wannan lokacin, masu safara da fatocin waɗannan kayayyakin marmari da suke kawo su wannan kasuwannin na da ƙorafe-ƙorafen matsalolin ƙarancin wuraren adana su da kuma batun inganta yanayin tsaftar kasuwar. A saboda haka ne suke buƙatar tallafin gwamnati da ƙungiyoyi masu zaman kansu domin inganta harkokin wannan kasuwar, tattalin arzikin al'umma, a cewar Malam Yunus Idris.
Kalubalen da ake fuskanta na farko, za ka ga gamu da kayan amma kuma babu kuɗi hannun mutane da za su iya siya. To kaga kuma shi kaya ne wanda ba a so ya wuce kwana 3 zuwa 4, da ya wuce wannan kwanakin to dole mun yi asara. To muna buƙatan gwamnati ta tallafa mana, musamman mu matasa masu ƙaramin ƙarfi ko masu son su dogara da kawunansu.
A gami da wannan batu dai tuni dai masana tattalin arzikin ƙasa da harkokin kasuwanci a Najeriya irin su Alhaji Ɗayyabu Isiyaku ke bayyana yadda harkokin kasuwancin 'ya'yan itace ke haɓaka tattalin arziki da cinikayya.
Gaskiya alhamdulillah, za mu iya cewa alhamdulillah san barka, dan kaga kamar yanda yanayin irin 'ya'yan itacen nan da mukan samun lemu ka gan shi zaka je ka sha shi ba zaki ga tsada, yanzu kuma Allah ya kawo cikin sauƙi, gashi yayi zaki kuma an same cikin sauƙi. Sauran 'ya'yan itatuwan za ka gansu ga sunan, alhamdulillah mun gode ma Allah. Da za ga wajen kusan ya zama kaman kufai, bayan da mutane za ga masu ƙananan sana'a wanda suke da jarin 10,000 20,000 za ga ba sa sun riƙe hannun su, runguma hannun su, ba sa iya sana'a. Amma shigo wannan damuna Allah ya kawo albarka, gaskiya 'ya'yan itatuwan nan mai jarin 5,000 ma yakan zuwa bakin dogo ya sana'a ya samu wani abu. Mu gaskiya alhamdulillah za mu ce mun gode ma Allah ba sun yi 'ya'yan itatuwan.